Shugabar mata. Shugabar mata. Mata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. In wa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yau ma dai kamar kwanaki biyu da suka gabata, yau cikon na uku, muna nan tare da shirin shugabar mata Sayyidatu Nisa'il Alamin Fatimatu Zahra, yar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To insha Allah yau ma muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Salih Muhammad Rabi', tare da gudumawarsa da ke bamu akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Insha Allah, Allah shiga farta malam, barka da zuwa.
Barkanmu da Ahmad.
To masha Allah. Allah gafarta malam. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka za su ji cikwatan bahasinmu na jiya dangane da darajoji da faroli na Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Insha Allah sai mu dora daga inda muka tsaya.
Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من همزات الشياطين وأعوذ بك أن يحضرون. إن الله هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الأول بلا أول كان قبله، والآخر بلا آخر يكون بعده. اللهم صل على محمد خاتم النبيين وسيد المرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. اللهم صل على فاطمة الطيبة الطاهرة المطهرة التي انتجبتها ودحرتها وفضلتها على نساء العالمين، وجعلت منها أئمة الهدى الذين يقولون بالحق وبه يعدلون. صلى الله عليها وعلى أبيها وبعلها وبنيها، والسلام عليها ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a zama na uku a cikin jerin wannan shiri da muke yi akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Idan ana biye da mu ba a manta ba, a jiya mun fara yin bayani akan abin da ya shafi wato waɗansu daga cikin darajoji na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda muka ce za mu yi amfani da sunan wannan shiri ta yadda zai zama na cewa wato mun gano shi wannan suna na shugabar mata a cikin littattafai kamar yadda manzo mai tsira da aminci ya faɗa bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To jiya mun fara da waɗansu littattafai wanda ke tsofaffin littattafai ne na hadisi, wanda littafin Bukhari da shi muka fara yi jiya, wanda akwai mujalladi na 7 da kuma idan ban manta ba wato mujalladi na mujalladi daga cikin akwai mujalladai biyu da muka yi amfani da su. Yawwa, na farko dai akwai Kitabul Istizan. A ciki mun samu hadisin da yake magana akan cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita wato shugaba ce ta muminai, ta matan muminai, ko kuma shugaba ta wato matan wannan al'umma din. Wannan mun yi bayanin shi, ya zo a cikin Kitabul Istizan, ko ma mujalladi nawa ne, inda mun shakkasa wato littafi din, to za a iya nema a ciki. Wannan kenan. Sai abin da ya shafi ɗayan mujalladin da muka yi amfani da shi, wanda shi kuma ya zo a cikin babi wanda yake magana akan darajoji na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wato babu manaqibu Fatima alaiha salam. Mun yi shi ma mun karanto hadisin da yake nuna cewa ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita shugaba ce ta matan aljanna. To jiya Muna yin bayani sai lokaci ya mana halin shi, wanda kuma yau insha Allah akwai littafai kaman guda biyu wanda su ma littafai ne na mafi yawan musulmai wanda za mu karanto su.
Na'am. Na'am. Haka.
Na farko akwai Mustadrak na Hakimin Naisaburi, akwai kuma Sahihu Sunan Turmuzi, shi ma za mu yi amfani da shi.
Na'am. Ahsant. Da kyau. Da kyau.
To amma hadisin, lafazin hadisin kamar yadda ya zo a cikin littafin Sahih Bukhari shine sha daga ƙarshen hadisin bayan mun karanto abin da ya faru sai da Zahra salamun lala, inda manzo mai tsira da aminci ke cewa ala taradaina an takuni sayyidata nisa'il mu'minin aw sayyidata nisa'i hazil umma.
Na'am. Haka. Allah.
Wannan shine lafazi din na Bukhari, cewa ashe ba za ki so ba ki zama wato shugaban matan muminai ko kuma shugaban matan wannan al'umma din. Manzo mai tsira da aminci ya faɗa haka, ya faɗa sai da Zahra salamu alaiha, sai aka ga tana yin murmushi tana dariya.
Sallallahu Haka.
Wannan kenan. Sai kuma can shi kuma kai tsaye zo yake cewa wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam Fatimatu sayyidatu nisa'i ahlil janna, cewa sai da Zahra salamu alaiha Fatima ita shugaba ce ta matan aljanna.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
A nan duniya shugaba ce, gobe kiyama ma shugaba ce.
Na'am. Na'am.
To dangane da wannan, idan muka koma cikin kitabu ma'arifatis sahaba a cikin Mustadrak ala sahihaini na Hakimin Naisaburi, za mu ga shafi na wato 164, 164 ya kawo.
Na'am. Haka. Na'am. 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 Da kyau.
Zai zama mujalladi na uku a wannan ɗaba ɗin na Darul Kutubul Ilmiya Beirut.
Na'am. Da kyau. Na'am.
To shafi na 164 ko? Yawa. Shi ma akwai, amma lafazin akwai bambanci.
Haka. Na'am.
Shi lafazin shi akwai bambanci.
Na'am.
Wancan Ummul Muminina sai da Aisha ita ce take fita take ce muna zaune da manzo mai tsira da aminci, sai ya zamana gaba ɗaya matan manzo mai tsira da aminci suna tare da shi a zaune, babu wacce yake ba ta nan, ko wacce tana daga cikin matan manzo mai tsira da aminci, duk da yake bata lissafa da wance da wancan ba, da wance da wance ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Haka.
Sai take cewa sai da Zahara sai ga ta nan ta gabato, fa aqbalat ko.
Na'am. Haka.
To amma a wannan shi Huzaifa, hadisin Huzaifa ne, wato sabon manzo mai tsira da aminci Huzaifa shine ya samu wannan hadisin daga manzo mai tsira da aminci.
Haka. Na'am. Na'am. Sahibu sirr.
Yake cewa yau nazala malakun minas sama'i fasta'azana Allah an yusallima alayya.
Na'am. Na'am.
Manzo mai tsira da aminci yake cewa da Huzaifa cewa mala'ika ya sauko daga sama.
Na'am. Haka.
Da ya sauko daga sama sai ya zama cewa ya nemi, wato ya nemi abin nan, ya nema daga wajen Allah subhanahu wataala, ya nemi izini daga wajen Allah subhanahu wataala cewa ya yi min sallama, ya gaida ni.
Na'am. Izini. Allah sarki.
Manzo mai tsira aminci yake faɗa Huzaifa, yake wato kafin wannan bai taɓa saukowa ba, sai a wannan lokaci ya sauko.
Haka. Allah sarki.
Sai yake cewa sai ya mun bushara
Na'am.
cewa ita sai da Zahra salamullah alaiha ita shugaba ce ta matan aljanna.
Na'am.
Kaga yayi daidai da wancan hadisi na Bukhari, ɗayan hadisin da yake cewa ita sai da Zahra salamullah alaiha ita shugaba ce, cewa sayyidatu nisa'i ahlil janna, Fatimatu sayyidatu nisa'i ahlil janna, cewa Fatima ita shugaba ce ta matan aljanna.
Na'am. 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 Ahsantu. Na'am.
Ba aljanna kawai ta zama shugaba ba, tun daga nan duniya.
Haka.
Dama ɗayan hadisin yake cewa manzo mai tsira aminci yake ce mata ala tardaina an takuni sayyidata nisa'il mu'minin aw sayyidata nisa'i hazil umma, ba kya so, ba zai daɗa miki ba, ya faranta miki rai ki zama cewa ke ce shugabar matar mumine ga baki ɗaya, ko kuma a'a shugaba ta matan wannan al'umma ɗin.
Na'am.
Manzo mai tsira da aminci idan muka duba za mu ga cewa shi shugaba ne na al'umma ga baki ɗaya tun daga Adam alaihi salam.
Na'am.
To sai da Zahra salamullah alaiha za mu ga a nan nan gaba a cikin hadisin Imam Jafar Sadiq alaihi salam wanda yake nuna cewa ita ma shugaba ce ta mata farko da matan ƙarshe, mana gaba ɗaya su al'umma gabaki ɗaya.
Allah. Na'am. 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 Allah. Duk al'ummu baki. Na'am. Ahsantum.
Wannan hakimin Naisaburi ya rawaito wannan hadisi a cikin littafin shi, wato juzi'i na 3 shafi na 164 ya rawaito wannan hadisi.
Da kyau.
To kaga ai lafazin akwai bambanci.
Idan muka duba za mu ga shi wancan manzo mai tsira da aminci ba ya ce ba, ba ya ce mala'ika ya sauko ya faɗa masa, a lokacin yake faɗa, lokacin da sai da Zahra salamu alaihi.
Haka. Haka. Na'am. Na'am.
Amma wannan kwa mala'ika ne ya sauko daga sama, mala'ikan da bai taɓa saukowa ba sai a wannan lokaci ya sauko, kuma ya nemi izini a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Sai wannan. Allah. Na'am.
Tunda su mala'iku ba sa yin abu, ya ce tunda ni yanzu na zo, kuma mu muna shauƙin manzo mai tsira da aminci, kawai kai tsaye ba tare da Allah ta'ala min izini ba, ko sai in tafi wajen manzo mai tsira da aminci.
Allahu akbar. Ba zai yi ba.
Sai da ya nemi izinin Allah, Allah yawwa wa yaf'aluna ma yu'marun.
La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Na'am. Na'am.
Sai da ya nemi izini na Allah subhanahu wa ta'ala tukun Allah ta'ala ya masa izini, tukun ya je faɗa yi wa manzo mai tsira da aminci.
Na'am. Haka. Na'am.
Fa basharani, ya min bushara cewa ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha wato shugaba ce ta matan wato aljanna.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wannan kenan. Idan muka koma cikin Sahihul Turmuzi,
Wato ita Sayyida Fatima ita ce sayyidatu nisa'il. Na'am.
yawwa, idan muka koma cikin Sahihul Turmuzi za mu gani shi ma ya kawo wannan hadisin wanda yake cewa anna Fatima sayyidatu nisa'i ahli janna.
Na'am. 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 Ahsantum.
Ka fahimta ko?
Na'am.
Za mu ga abin da ya faɗa.
Ahsantum gata wannan. Ahsantum gata wannan.
Irin waɗannan hadisan muna da su da yawa a cikin littafi na wanda suka zo a ruwaya ta Ahlul Bait alaihi salam.
Haka. Na'am. Alaihim salam. Na'am.
To amma saboda ba kawai wanda ya yadda da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suke kallon irin wannan shirye-shiryen ba, shi yasa yana da kyau zamana cewa littafin da wani ɗan uwana musulmi ke karantawa ya zama da cewa mun karanta a cikin wannan littafi ɗin, ce a irin wannan ruwaya ɗin akwai ta, ba abu ne wanda yake baƙon abu ba.
Haka. Na'am. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Haka. Ƙwarai kuwa. Ahsantum gata wannan. Ba mu yau ba kuma mabiya makarantar Ahlul Bait ne kaɗai suke faɗa ba.
Yawwa, suke faɗan irin wannan abu. Idan muka koma shi Tirmidhi shafi na 541, akwai ruwaya ɗin irin wannan, amma sai dai lafazin yana da bambanci wato da wannan lafazin da muka karanta.
Na'am. Ahsantum.
Za mu gani insha Allah.
Da kyau gata wannan.
To wannan wato sai Sunan Turmuzi ne wanda ta'alifi ne na Muhammad Nasir Albani. Ina fatan ka fahimta.
Haka.
To sai yake cewa a hadisin nashi, shi ma hadisi ne na Huzaifa. Hadisi ne na Huzaifa.
Na'am, al-Yamani.
Yawwa, Huzaifatul Yamani.
Na'am. Na'am, ahsantum.
Huzaifa da shi da mahaifiyar shi suke magana.
Na'am.
Yake cewa an Huzaifata qala bi isnadihi kenan.
Na'am. Na'am, ahsantum.
Akwai waɗansu kafin wato irin haddasna Abdullahi bin Abdurrahman din na tsallake.
Na'am. Na'am, ahsantum. Na'am.
Yake cewa sa'alatni ummi, in ji Huzaifa yake cewa mahaifiyata ta tambaye ni mata ahaduka ta'ani bin nabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wa alihi.
Take ce masa wai yaushe rabanka da manzo mai tsira da aminci, yaushe rabanka a ce da kai wato ka je wajen manzo mai tsira da aminci ka je ka gaida shi.
Allah sarki.
Eh, take tambayar sa. Faqultu mali bihi ahadun munzu kaza wa kaza.
Na'am.
Yake cewa kai tsawon lokaci tsakanin rabona da manzo mai tsira da aminci.
Allah sarki.
Fanalat minni. Ka ji fa?
Haka.
Aka masa fada.
Allah sarki.
Fanalat minni.
Uwa mai albarka.
Yau aka masa albarka. Ya irin wannan albarka tana tare da kai, maimakon kodon lokaci ya kasance kana tare da shi, irin wannan abubuwan duk da yake ba a bayyana abin da ta faɗa masa ba, amma wannan kalma da abin da take nufi kenan.
Ahsantum. Allah sarki. Haka, haka. Na'am, ahsantum.
Fanalat minni ta mun faɗa.
Na'am.
Faqultu laha da'ini atin nabiyya sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Wato ki banni zan je, ki yi haƙuri, zan je wajen manzo mai tsira da aminci.
Allah sarki.
Fa usalliya ma'ahu al-maghriba.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Zan je wajen shi, a can ma zan yi sallar magriba ta.
Allah sarki.
Wa as'aluhu an yastaghfira li wa laki.
Allahu akbar.
Zan ji in neme shi ya gafarta man ni da ke, mana nema mana gafara. A zuwan manzo mai tsira da aminci karɓaɓɓiya ce.
Allah sarki. Na'am, wato manzo Allah ya musu addu'a, nema musu gafara a wajen Allah kenan.
Gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am, ahsantum.
Yake cewa zan ci.
Na'am.
Kaga ya ji maganar ta, sannan kuma ya faɗa mata abin da zai wannan zai faranta mata rai.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Wato addu'ar manzo mai tsira da aminci zai nema musu gafara, zai nema min gafara ni da ke.
Sosai, sosai kuwa. Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa sallaitu ma'ahu al-maghriba.
Sallallahu alaihi Na'am. Na'am.
Wato na zo wajen manzo mai tsira da aminci, Na sallar magariba tare da shi. Fa sallah, wato ya zo wajen manzo mai tsira da aminci ya sallar magariba tare da manzo mai tsira da aminci.
Magariba. Na'am. Ahsantum.
Hatta sallar isha, wato manzo mai tsira da aminci ya zama na cewa har dai zuwa wato sallar isha, manzo mai tsira da aminci ya sallar isha, aka yi magariba aka yi sallar isha, wato yana tare da manzo mai tsira da aminci.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Yake cewa sun man fatala, manzo mai tsira da aminci sai ya juya daga masallaci zai koma gida.
Na'am.
Fatabi'tuhu, yake cewa sai na bi manzo mai tsira da aminci.
Na'am.
Fasami a sauti, wato bai yi wa manzo mai tsira da aminci magana ba cewa yana bin shi, wato sai bi shi.
Allah sarki. Allah sarki.
Manzo mai tsira da aminci yana tafiya ya bi shi a baya.
Kama a baya. Na'am.
Faƙala man haza, manzo mai tsira da aminci ya ji akwai mai bin shi, ya ji alamar ana bin shi.
Ya ji alamar. Na'am. Ahsantum.
Sai yake cewa wane ne wannan? Sai Huzaifa yake cewa Huzaifa. Sai a manzo mai tsira da aminci yake ka fahimta ko yake cewa man haza Huzaifa, waye wannan, Huzaifa ne?
Na'am. Allah sarki. Allah sarki.
Fa qultu na'am.
Balantana irin manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wanda shi yadda ke kallon gaba haka bayan take.
Yawwa, haka aka faɗa sosai.
Allahu akbar.
Yana daga cikin wato abin da Allah ta'ala ya keɓance shi da shi kenan.
Sallallahu alaihi wa sallam. Allahu akbar.
Manzo mai tsira da aminci yake cewa wane ne wannan, Huzaifa ne? Sai Huzaifa yake cewa qultu na'am, yake cewa eh ni ne.
Allah sarki.
Qala ma hajatuka, manzo mai tsira da aminci yake cewa menene buƙatarka, me yake buƙata?
Allah sarki. Kaga wannan tamkar ce manzo Allah ya ga abin da suka yi da mahaifiyar shi shi Huzaifa, yau da abin da ya gaya masa, abin da ya gaya masa duk da tawowarsa.
Yawwa, shi Huzaifa ɗin ba da shi da mahaifiyar shi. Sai ke cewa gafarallahu laka wa li ummika.
Allahu akbar.
Tun kafin Huzaifa, Allahumma salli ala Muhammad, tun kafin Huzaifa yi magana sai ke cewa gafarallahu laka wa li ummika, wato Allah ya gafarta maka da kai da mahaifiyarka.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Faraja. Yayi magana. Wal ummika. Allahu akbar. Na'am, sallallahu alaihi wa sallam.
Abinda Huzaifa ya faɗa mahaifiyarsa ya ce idan na zo wajen manzo mai tsira da aminci zan nema miki gafara, zan nema wa kaina gafara da ke.
Zan nema. Sai gashi kawai.
Sai ga manzo mai tsira da aminci yake cewa ya masa addu'a ma, wato Allah ya gafarta maka da kai da mahaifiyarka.
Tun kafin ya faɗa mahaifiyarka. Allahu akbar.
To a nan sai ke cewa ƙala, wato kamar mai mustadrak idan muka duba za mu ga kamar ya yanke wani abin, wannan abubuwan da muka faɗa bai faɗa shi ba.
Haka. Na'am.
Kawai sai yake cewa inna hadha malakun,
Na'am.
cewa wannan mala'ika ne, to bai taɓa saukowa ƙasa ba, yake faɗa.
Na'am.
Qabla hazihi laila, kafin wannan dare bai taɓa zuwa ba, kafin wannan saukowa bai taɓa saukowa ba. Wato yana can inda Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi da ya tsaya, sai wannan lokaci Allah ta'ala ya umarce shi da ya sauko ƙasa.
Na'am. Na'am.
Yake cewa ista'azana rabbahu an yusallima alayya, wato ya nemi izini a wajen ubangijin shi cewa ya gaida ni, ya min sallama.
Shi dai wannan mala'ikan da lam yanzil.
Shi dai wannan mala'ika.
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Wa yubashshirani, ka gane ko?
Na'am. Na'am.
Wa yubashshirani bi anna Fatimata sayyidatu nisa'i ahlil janna, cewa ya mun bushara cewa ita sai da Zahra salamullahi alaiha shugaba ce ta matan aljanna.
Na'am. Na'am.
Wa annal Hasana wal Husaina sayyida shababi ahli janna. Dama a wannan shi wannan a cikin manaqib ne na Imam Hassan da Imam Husaini ya kawo hadisi din.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma mu muna magana ne akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha.
Waɗannan littafai sun wadatar
Na'am.
a gane cewa ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha wato ita shugaba ce ta matan aljanna.
Ƙwarai. Na'am.
Wannan falala ita kaɗai, duk wani abu da zai biyo baya wato yana ƙarƙashin wannan shugabanci ne da Allah subhanahu wata'ala ya mata. Kamar kuma yadda muka faɗa a jiya, muka ce fa ba wai dan tana 'yar gidan manzo mai tsira da aminci wanda yake kuma shine shugaban halitta, Shugaba limami na annabawa gabaki ɗaya.
Na'am. Kawai ya. Saboda haka.
Shi sa kawai kai tsaye sai ba ta dama ta zama shugaba na matan mumine gabaki ɗaya, ko kuma na matan wannan al'umma ɗin, ko kuma a'a na matan wato aljanna ba.
Na'am.
Ba wannan ba ne ba ta dama.
Na'am.
A'a, umarni na Allah subhanahu wata'ala saboda cancanta, saboda kuma zaɓi da yake yi wa wato yake yi a cikin bayin shi.
Na'am. Na'am. Ahsantum gafarta malam.
Akwai muna karanta a cikin Alkur'ani cewa Maryam, inna Allah astafaki.
Na'am. Na'am. Mahaifiyar Annabi Isa kenan.
Yawwa.
Na'am.
Wato ita Maryam Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe ta. Ko?
Haka.
Wa inna Allah astafaki wa taharaki ala nisa'il alamin.
Mustafa ki ala nisa'il.
Yawwa. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe ta. Inna Allah astafaki.
Mustafa ki ala nisa'il.
To ala nisa'il alamin. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe ta. Ya tsarkake ta, ya zaɓe ta akan sauran matan duniya gabaki ɗaya.
Sauran mata. Na'am.
Nan ga hadisi na manzo mai tsira da aminci wanda Imam Jafar Sadiq alaihi salam yake mana bayanin shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda nan gaba ma za mu karanta shigen irin shi. Manzo mai tsira da aminci akwai hadisin da ya faɗa wanda za mu ga cewa a cikin wato cikin suratu Ali Imran.
Ahsantum. Na'am. Na'am.
Idan muka duba cikin tafsirai irin su tafsirin Ibn Kathir, tafsirul Qur'an al-Azim shi ma ya kawo.
Na'am. Na'am.
To da waɗansu irin su Alusi duk sun kawo, wanda lokaci ba zai ba mu dama ba ne.
Haka. Haka.
Amma lallai mutum ya duba inda Allah subhanahu wata'ala yake magana, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin.
Hasanin.
A nan tafsirin wannan aya din inda Allah ta'ala ya ce inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
Na'am. Haka. Hisabin. Na'am.
Inda Allah ke kullama dakala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa.
Na'am. Rizqa. Na'am.
Ko?
Haka.
Qala ya Maryamu anna laki haza. A tafsirin wannan aya din idan mutum ya duba littafin tafsiri zai ga wannan kissa ɗin nan da za mu kawo ta nan gaba akan Sayyida Zahra salamu alaiha.
Na'am. Haka. Na'am. Da kyau, salamullahi alaihi.
Amma yanzu zan karanta hadisi na Imam Jafar Sadiq alaihi salam wanda yake faɗa Mufaddal.
Haka.
Mufaddal ne yake tambaye shi yake cewa qultu li abi Abdullah alaihi salam akhbirni an qawli rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi Fatimata annaha sayyidatu nisa'il alamin.
Haka. Sallallahu alaihi wa sallam.
Ka bani labari a mun bayanin cewa wannan hadisi din da yake cewa Sayyida Zahra salamu alaiha ita shugaban matan duniya ce gaba ki ɗaya.
Sallallahu.
A hiya sayyidatu nisa'i alamiha? Shin wai mutanen ita shugaban matan duniyanta ne na lokacinta zamaninta kawai? Abin da yake nufi kenan. Yake cewa faqala zaka li Maryam. Imam Jafar Sadiq yake cewa wannan wato shugaban matan zamaninta wannan na Maryam ne.
Na'am. Allahu akbar. Ita sai da Zahra ta wuce nan.
Yake ita ba haka ba ne. Kanat sayyidata nisa'i alamiha. Ita Sayyida Maryam ta kasance ita mai shugaban matan lokacinta ne. Ka gane ai?
Na'am.
Kanat sayyidata nisa'i alamiha ta kasance shugaban matan lokacinta ne.
Na'am.
Wa Fatimatu sayyidatu nisa'i alamina min al-awwalina wal akhirin.
Na'am.
Amma Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance shugaban matan farko da matan ƙarshe.
Salamullahi.
Ma'ana abin da ake so har na tsakiya din ma. Wato gabaki ɗaya tun daga lokacin Adam alaihi salam har zuwa ƙarshen duniya ɗin nan Sayyida Zahra ita ce shugaban mata gabaki ɗaya.
Haka. Ahsantum gafarta malam. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Dan abin ya ƙara fitowa fili mu fahimta da kyau.
Da kyau. Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin Sayyida Maryam a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Idan muka duba cikin Surat Ali Imran za mu gani abin da Allah ta'ala yake faɗa dangane da ita tun kafin haihuwarta ko kuma bayan haihuwarta.
Na'am. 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 Da kyau.
Aya ta 30 da aya ta 35.
Na'am.
Mahaifiyar Sayyida Maryam take cewa iz qalat imra'atu Imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim.
Na'am. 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 Na'am.
Ta yi bakance Cewa abin da yake cikin cikinta za ta sallama shi, ta sadaukar da shi zuwa ga hidima na Allah subhanahu wa ta'ala a cikin masallacin wato Baitul Maqdis. A nan duk abin da yake cikinta ta yi alkawari. To amma ta yi zaton cewa abin da yake cikin cikin nan nata namiji ne. Take ce Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa wannan bakantin da ta yi, Allah ta'ala ya karɓa.
Allah sarki.
Sai a nan falamma wada'atha, lokacin kuma da ta haife ta, take ce qalat rabbi inni wada'atuha unsa. Yace kaki wacce na haifa mace ce, ita ta yi zaton cewa namiji za ta haifa.
Allah sarki.
Wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa.
Allah sarki.
Allah subhanahu wa ta'ala shi yafi sanin amfanin da wacce ta haifa za ta yi. Allah ta'ala shi yafi sani abin da wance, wato abin da ya kimsa a cikin wannan wacce ta haifa, Allah ta'ala ne shi ya sani. Ita kanta uwarta bata sani ba.
Allah sarki.
Abin da ta ɗauka namiji ne, a bisa al'ada namiji ake bayarwa ba kan ce je ringa yin hidima.
Allah sarki.
Amma sai Allah ta'ala cikin hikimarsa, wanda dama ai an sa mata rai cewa Annabi Isa ma za ta haifa.
Allah sarki.
Saboda abin da ake jira kenan. Amma sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yi hikima, sai ya zama na shafa ba yanzu ba ne.
Na'am, ahsantum. Kila kafin mu karasa, lokacin tafiyar mu hutu yayi. Mu sani ba ko idan Eh, to shi kenan ta to masha Allah.
To a tafi hutun.
Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi ga ta wala. So yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku kasance tare da mu insha Allah, ku biyo mu.
Yar ma'aiki Batula Sayyida Fadima, ke nake so azima gunki na sallama. Yar ma'aiki Batula Sayyida Fadima, ke muke so azima gunki mun sallama. Ya Ubangiji Allah, gani nan rangwafe, kai kake bani kullum na ci ko zazaye, mai kula da mai tafiya har da mai rarrafe, na yi roƙon tsari don addu'ar alkama. Yar ma'aiki Batula Sayyida Fadima, ke muke so azima gunki mun sallama. Kai dubin salatin ka da ɗaukaka gunnabi Almustafa Rasulallah Hashimi Arabi, wanda ya zamo tilas gunsa mu yi ladabi, Katimul Anbiya abba wurin Fadima. Yar ma'aiki Batula Sayyida Fadima, ke muke so azima gunki mun sallama. Har da 'ya'yan ma'aiki masu girman isa, allazi azhaballahu anhumur rijisa, wanda kyamar su koya zuci ka kyankyasa, a kiyama gida na ka bai wuce huddama. Yar ma'aiki Batula Sayyida Fadima, ke muke so azima gunki mun sallama. Ku zo mu gaishe da Ruhulla da yamma maye, zuciyar muminai kaunarsa ta baibaye, har Imam Ka'idi gurbin Imam yammaye, har da ɗan Fodiye Usman uban Asama. Yar ma'aiki Batula Sayyida Fadima, ke muke so azima gunki mun sallama. Kadimi gun Imamu Husaini ban bar shi ba, ai kamar Zakzaki a ƙasar gaban gan shi ba, ba dai Imamu ba da mukiyanta ban san su ba, yayi fama da wannan gwamnatin zaluma. Yar ma'aiki.
To masha Allah, yan masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka daga tashar mu ta Alwilaya TV Hausa, za mu ci gaba da wannan bahasi na shugabar mata Sayyid Nisa'il Alamin daga Sheikh Salih Muhammad Rabi. Insha Allah, Allah shiga ta wannan sai mu dora daga wanda muka tsaya. Asante.
To ina karanta wannan ne saboda Sanin Maryam alaihi salam zai ƙara haskaka mana musamman wace Sayyida Zahra salamullahi alaiha, tunda isa Sayyida Maryam ƙaramin misali ne na Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am. Salam, na'am. Na'am. Ahsantum. Na'am. Na'am. Salamullahi alaiha. Na'am.
Yawwa, to yake cewa ta yi zaton abin da ta ɗauka wanda yake cikin cikinta namiji ne, saboda za ta ba da shi wato ya hidima ga masallaci.
Allah sarki, Allah sarki. Ga masallaci. Ikon Allah.
Amma falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'atuha untha wallahu a'lam bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha.
Ahsantum.
To zan bari haka, zan tafi can.
Haka. Na'am.
Allah ta lake cewa fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya.
Na'am. Ahsantum. Ahsantum.
Lokacin Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe ta, wannan bakancin da aka yi ya karɓe ta da kyakkyawan karɓa.
Kyakkyawan karɓa. Kyakkyawan karɓa. Allahu akbar.
Sannan kuma wanda ya yi tarbiyyanta, wato sai ya sa ta a wajen tarbiyya, tarbiyya mai kyau, kamar kai ne kai shuka a waje ƙasa mai kyau da sauransu.
Haka. Na'am. Allahu akbar. Kyakkyawan.
Allah ta'ala sai ya faɗi wannan magana, wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya.
Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar.
Wato Allah subhanahu wataala sai ya sa annabi Zakariya zama shine mai kula da al'amuranta.
Allahu akbar. Na'am.
To Sayyida Zahra salamullah alaiha za mu zo za mu gani, zan ɗauko waɗansu abubuwa a cikin nan insha Allah lokaci ba mu dama.
Sallallahu alaihi. Da kyau gata. Da kyau.
Yake cewa kullama dakala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa.
Na'am.
Duk lokacin da annabi Zakariya bayan ta girma, annabi Zakariya da kanshi ya gina mata inda za ta zauna, wato mihrab, wajen bauta.
Haka. Na'am. Allah sarki.
Malamai aka ce abin da ake yasa ake kiran shi mihrab saboda ai daga wato ya samu suna ne daga wato waje ne na yaƙar shedan, tunda waje ne na ibada, sai ake ce masa mihrab.
Allah sarki. Na'am. Wato harbu ne.
Yau sai annabi Zakariya ke cewa qala ya Maryamu anna laki haza. Duk lokacin da ya shiga wajenta zai ga arziki a wajenta, wato abubuwa ne, abinci ne zai gani na musamman wanda kuma ba lokacin shi ba.
Na'am. Haka.
Qalat ya, sai ta ce qalat huwa min indillah, wannan daga wajen Allah yake.
Na'am. Kamar misali a ce 'ya'yan itacen da an san su cewa ba yanzu ake samun su ba sai a gan su a irin wannan lokacin.
Yawwa, sai a gansu. Yawwa, sai ta ce inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala yana azurta wanda yake so, wanda ya ga dama ba tare da wato hisabi ba.
Na'am. Allahu akbar. Ahsantum.
Kamar yadda na faɗa, wannan idan muka duba cikin wani tafsirai sun kawo wani bayani dangane da Sayyida Zahra salamullahi alaiha
Haka. Salamullahi alaiha.
shigen irin wannan.
Da kyau.
A nan kafin mu je wancan,
Da kyau.
nan ya zo a cikin littafi na Mawalidul A'imma. Mawalidul A'imma littafi ne wanda yake wa'insu daga cikin malamai suka haɗa suka rubuta littafin.
Na'am.
Yake cewa wa sayyidatu, yake ya ambato sunayen Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Yake cewa sayyidatu wa saddiqa, duk ina daga cikin sunan Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am.
Yake cewa wa Maryamul Kubra, kuma ita ce Maryam babba.
Da kyau. Allah.
Waccan mahaifiyar Annabi Isa Maryam karama ce akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Fatimatu Futimat min shirki, Sayyida Zahra salamullahi an yaye ta, ita ba ta shirka. Wa futima man ahabbaha minan nari, kuma duk wanda yake santa Allah subhanahu wataala ya yaye shi, ba zai shiga da shi, ba zai shiga wuta ba.
Allahu akbar.
Wa muhaddathatun la'anna al mala'ikata kanu yunadunaha ya Fatimatu inna Allah astafaki wa taharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Mala'iku suna kiran Sayyida Zahra salamu alaiha, suna cewa ya ke Fatima, Allah subhanahu wataala ya tsarkake ki kuma ya zaɓe ki
Allahu akbar. Na'am.
a burbushin sauran mata, wato ya ke ya zaɓa, ke ce shugaban mata.
Na'am. Na'am.
Ya Fatimatu uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in.
Allahu akbar.
Kamar yadda aka faɗa Sayyida Maryam salamullahi alaiha, haka mala'iku su ma suna faɗa mata.
Na'am. Salamullahi. Na'am.
Wa tuhaddithuhum wa yuhaddithunaha. Ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha tana musu magana, suna magana tare da mala'iku.
Allah.
Suna magana tare da mala'iku.
Na'am.
Wannan ba abun mamaki ba ne.
Da kyau.
Allah subhanahu wata'ala yana yin haka da wato waɗansu daga cikin bayansu. Idan muka duba Sayyida Maryam mun faɗa, tana yin magana da mala'ika Ita kuma ba annabiya ba ce.
Na'am. Na'am.
Ba yana nufin kawai annabi ne zai magana da mala'ika ba.
kawai zai irtibadi da na'am.
A'a, akwai magana shi annabi ana zuwa masa da wahayi ne, a ce wannan shari'a ce.
Mm. Mm. Na'am.
Ina fatan ka fahimta.
Haka.
A ce wannan ka umarci mutane su kaza, ko kuma kai ana umarta kaza da sunan shari'a.
Mm. Na'am.
Amma irin waɗannan mala'iku suna zuwa wajen waɗansu daga cikin bayan Allah subhanahu wataala, kamar Maryam, sannan mahaifiyar Annabi Musa, ita ma ta yi magana da mala'iku.
Na'am. Haka. Mm.
Sannan za mu ga cewa Sara, mata Annabi Ibrahim, ta ga mala'iku kuma sun yi magana da ita kuma sun mata bishara.
Haka. Na'am. Na'am. Haka.
Ba annabiya ba ce.
Haka.
Sannan sai da Zahra salamun alaiha haka ita ma ta kasance, ba annabiya ba ce, amma Allah ta'ala ya zaɓe ta tana magana da ita ma da mala'iku.
Salamu. Na'am. Haka.
Wannan ba abin mamaki ba ne.
Na'am. Da kyau.
Shi yasa ma aka ce wannan magana da mala'iku ba so ɗaya ba so biyu ba. Mala'iku sun sha zuwa wajen sai da Zahra salamun alaiha.
Mm.
Wannan maganganun da take da mala'iku shine zama na cewa ya zama mushaf na sai da Zahra salamun alaiha.
Salamullahi.
Ba ana nufin Qur'ani ba ne.
Na'am. Na'am. Kamar yadda waɗansu suke.
Yau kamar yadda ake faɗa.
Mm.
Yawwa.
Ƙur'ani daban.
Yau Qur'ani daban, wannan maganganu ne da mala'ika suke zuwa wajenta suke da ita.
Yawwa. Na'am. Ƙur'ani shine wannan dai wanda kowa ya sani.
Yau wanda da muke yanzu na karanta shi.
Ahsantum malam.
Yawwa. Wannan kenan. To sai yake cewa sai da Zahra salamun alaiha take cewa da mala'ikun da suke magana da ita.
Na'am.
Faqalat lahum zata lailatin, wani dare ta faɗa musu, masabab, ya aka yi na zama ni ce shugaban wato mata gaba ki ɗaya.
Mm. Mm.
Alaysatil mufaddalatu ala nisa'il alamin Maryam binta Imran, ashe ba wacce tafi kowa ita ce Maryam
Mm.
ya gidan Imran ba?
Na'am.
Faƙalu inna Maryama kanat sayyidata nisa'i alamiha. Wato ita sai da Maryam, kamar yadda na karanta a hadisin Imam Jafar Sadiq, ta kasance shugaba ce ta matan lokacinta.
Haka. Ahsantum. Mm.
Wa inna Allah azza wa jalla ja'alaki sayyidata nisa'i alamiki wa sayyidata nisa'i al-awwalina wal akhirin.
Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ke ce shugaban matan lokacinki kuma shugaban matan farko da na ƙarshe.
Mm.
Sumiyat Zahra li'anna Allah azza wa jalla khalaqaha min nuri azmatihi.
Na'am. Na'am.
An ambace ta sai da Zahra salamullahi alaiha, ana yi mata laƙabi da Zahra saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ta daga haske na girmansa.
Salamullah. Na'am.
Wannan kenan.
Ahsantum.
Nan a cikin waccan aya ɗin da na karanta,
Mm.
kullama dakala alaiha zakarar mihraba wajada indaha rizqa.
Mm. Na'am.
Duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga wajenta yana ganin arziki a wajenta.
Haka.
To sai da Zahra salamullahi alaiha za mu ga ita ma tana da irin wannan.
Na'am. Allahu akbar.
An samu hadisi daga Al-Khara'ij wal Jara'i na Rawandi, Qutbuddin Rawandi, Sa'id bin Abdullah Rawandi yake cewa anna Jabira ibn Abdullah qala
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qama ayyaman wa lam yat'am ta'aman hatta shaqqa dhalika alaihi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahu akbar.
Manzo mai tsira da aminci akwai wata ya ɗauki wani lokaci ba abinci ba, ha abin ya masa nauyi.
Mm. Allah.
Fatafa fi diyari azwajihi, ya zagaya gidajen matansa.
Mm. Mm.
Falam yusib inda ihdahunna shay'an, bai samu komai a wajen ɗaya daga cikin matansa ba.
Mm.
Fa'ata Fatima salamullahi alaiha, ya zo wajen sai da Fatima salamullahi, faqala ya bunayyati hal indaki shay'un akuluhu,
Allah sarki.
ya ke yar yata, wato magana ce ta tausayi.
Na'am. Mm.
Sai ke cewa akwai wani abu a wajenki da zan ci?
Na'am.
Fa inni ja'i'un, yake cewa ni ina jin yunwa.
Mm. Na'am.
Qalat la wallah bi nafsi wa ummi,
Allah sarki.
kaina da mahaifiyata da ran mahaifiyata da raina fansa a gare ka ya Rasulullah, babu.
Mm. Allah sai amma wallahi babu. Allah sarki.
Falamma kharaja anha ba'athat jaratul laha, wato falamma kharaja anha, lokacin da manzo mai tsira da aminci ya fita daga wajen sai da Zahra, ba'athat jaratu laha ragifaini, lokacin da manzo mai tsira da aminci ya bar wajen sai da Zahra salamullahi alaiha, sai makoce sai da Zahra ta aiko da wato kamar ka ce
Allah sarki. Mm. Salamullahi alaihi. Masa ko wani.
gutsaran waina ko kuma gutsaran gurasa guda biyu,
Mm. Mm. Na'am.
wa bada'at lahamin, da kuma nama.
Na'am.
Fa akazatu wa wada'atu fi jafanatin.
Na'am.
Sai da Zahra salamu alaiha ta karɓa, an kamata, sai ta sa a cikin jafana. Jafana wato abu ne abun nan ne, wato abu ne da ake sa abinci a ciki, wanda ana yin shi da ƙasa, sai an ƙona ƙasan, kamar dai mu ce kasko, shi irin wannan.
Na'am. Na'am. Kasko. To.
Suna ajiye abinci a ciki.
Na'am.
Wa gattat alaiha.
Na'am.
Sai da Zahra ta sa ta rufe shi. Wa qalat wallahi la usiranna bi hadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi
Yake cewa zan sadaukar da wannan, zan fifita, wato zan ba manzo mai tsira da aminci wannan, ni kuma in hakura.
Na hana kaina.
Ita tana Buƙata.
Bukata. Allah sarki, amma kuma za ta bari ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa min yake cewa wa kanu muhtajina shu'ubati ta'ami, wato sun kasance suna bukatan abincin suwa, wato gidan ana bukatan abincin, amma ta ce za ta ba manzo mai tsira da aminci.
Na'am.
Ba asat Hasanan au Husaina.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Mai ruwaya yake cewa ta aiki Imam Hassan ne ko Imam Husaini dan ya kira manzo mai tsira da aminci ila Rasulillah.
Na'am. Sallallahu
Faraja ilaiha faqalat hal atana Allah faqalat. Sai da Zara bayan sun dawo, manzo mai tsira da aminci suka dawo tare da shi dan aiki da Imam Hassan ne ko Imam Husaini.
Na'am.
Sai take cewa faqalat qad atana Allahu bi shay'in, wato Allah subhanahu wata'ala ya ba kawo mana wani abu. Fakafa'atuhu laka, yake cewa sai na ɓoye maka. Faƙala hallumi, in ji manzo mai tsira yake cewa to ki kawo min.
Allah sarki.
Fakashafatul jafnata fa iza hiya mamlu'atun khubzan wa lahaman. An ce guda biyu aka kawo, sai ta sa a ciki, a cikin wannan jafna din.
Haka.
Amma da ta buɗe sai ta gan shi cike yake da wannan wato gurasar da kuma naman, an cike yake da shi.
Allahu akbar. Irin abincin da Allahu Amma ga shi
Guda biyu ne aka kawo ba. ya cika. Falamma nazarat ilaihi buhitat.
Na'am.
Lokacin da sai da Zara ta kalle sai ta rasa me za ta ce, wato sai ta rasa me za ta faɗa.
Allah Allah sarki.
Wa Arafat annahu min indillah. Sai ta ce a sai ta sani fa wannan fa al'amari ne na Allah.
Na'am.
Fahamidatillah wa sallat ala nabihi ala nabihi abiha.
Sallallahu. Na'am.
Wato sai ta gode wa Allah, ta ce alhamdulillah, kuma ta yi wa manzo mai tsira da aminci, wato ta yi wa annabin Allah salati, kuma wannan annabin Allah wane ne?
Sallallahu Babanta.
Babanta ne.
Na'am.
Wa qaddamatuhu ilaihi falamma ra'ahu hamidallah wa qala min aina laki haza. Lokacin da manzo mai tsira da aminci ya gani, shi ma sai gode Allah, sai yake cewa min aina laki haza.
Haka. Na'am.
Kaga lokacin da Zakariya shiga wajenta, kullama dakala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa.
Kwarai kuwa, ɗazu ya shiga. Wajada Sai gashi manzon Allah.
Qala ya Maryam, qala ya Maryamu anna laki haza.
Na'am.
Sai ki manzo mai tsira aminci ke faɗa, yake cewa anna laki haza, min aina laki haza? Qalat huwa min indillah. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wannan daga Allah yake, Allah kuma yana azartawa ne ba tare da hisabi.
Na'am.
Fa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila Aliyin fada'ahu wa hadarahu wa akala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Aliyun wa Fatima wal Hasan wal Husain wa jami'u azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Sallallahu
Manzo mai tsira da aminci da shi da Imam Ali da Imam Hassan da Sayyida Zahra salamu alaiha gaba ɗaya suka ci wannan abincin, da kuma gaba ɗaya matan manzo mai tsira da aminci, hatta shabi'u, suka ci suka koshi.
Sallallahu. Allahu akbar.
Qalat Fatimatu wa baqiyatil jafanatu kama hiya. Sai da Zahra take faɗa sai abincin yana nan dai kaman yanda, kaman ba a taɓa shi, kaman ba a taɓa ba.
Kuma ba taɓa ba. Allah sarki.
Fa'ausa'atu, yake cewa, take cewa fa'ausa'atu minha ala jami'i jirani wa ja'ala Allahu fiha barakatan wa khairan kathiran.
Na'am. Allahu akbar.
Duk makota sai da aka ba su wannan abincin, kowa ya ci.
Allah.
Wannan ya zo a cikin tafsirul Qur'an azim na Ibn Kathir, ya kawo shi.
Haka. Na'am. Da kyau.
Irin su Sa'alabi duk sun kawo shi.
Da kyau.
Ba lokaci shi sa ban kawo, amma idan aka koma a cikin wannan sura ta Ali Imran, aya ta 34, kamar yadda na faɗa, to akwai.
Ahsantum. Eh. Na'am. Na'am. Da kyau. Ahsantum ta'ala.
Idan ban manta abin da ɗin aya ɗin ba.
Da kyau. Allah ya saka da alkhairi.
Kaga a nan sai da Zahra salamullahi alaiha, idan mutum ya san kissan Maryam, to ya san wato ita ma sai da Zahra salamullahi Allah ta'ala ya mata wannan, an mata wannan baiwan sai da yawa har da ƙari.
Na'am. Yawa, an mata baiwowin da aka yi wa Sayyida Maryam har da ƙari.
Akwai wani hadisin shigen irin wannan.
Da kyau.
Shi ma daga Imam, wato a cikin tafsirin Ayyashi ya kawo wannan.
Da kyau.
Amma tafsirin Nuru Thaqalaini ya nakalto daga tafsirin Ayyashi. Duk tafsirori ne na ruwaya.
Na'am.
Yake cewa ana akwai darussa da za mu karanta.
Da kyau.
Musamman masu aure akwai darussa a cikin wannan. Yake cewa Ayyashi an Saif an Najam an Najamin an Abi Ja'farin alaihi salam.
Na'am.
Wato shi Najam shine karɓo hadisin daga Abi Ja'far alaihi salam, yake cewa inna Fatimata alaihi salam daminat li Ali alaihi salam amal albayt
Haka.
wal ajina wal khubza wa qammal bait. Ka gane ko? Ita sai da Zahra salamullah alaiha ta lamun cewa wato ta ɗauke Imam Ali duk abin da ya shafi cikin gida.
Allah sarki.
Yin abinci ne, kula da tsaftar gida ne, gabaki ɗaya abin da ya shafi wato niƙa ne da sauransu.
Na'am. Allah sarki.
Niƙa irin na wancan lokacin da hannu ake Ake yi, duk ta ɗauke duk wani abu da ya shafi gida.
Wanda a gida ake murzawa. Allah
Sai da Zahra salamu alaiha ta ɗauke wa Imam Ali. Dama kuma wannan lokacin da manzo mai tsira da aminci ya aura wa Imam Ali sai da Zahra salamullah alaiha da umarni na Allah subhanahu wataala, za mu ga cewa manzo mai tsira da aminci da kanshi ya raba wannan aiki ɗin. Ya zo ya sha ta ce daga nan bakin ƙofa abin da ya cikin gida ga baki ɗaya naki ne, kai kuma daga waje abin da illa masha Allah duk abin da ake buƙata naka ne.
Allah sarki.
To wannan hadisin abin da yake nuna mana kenan.
Na'am.
Wada mina laha Aliyu alaihi salam man kana khalfal bab. Shi kuma Imam Ali abin da yake bayan ƙofar gida ga baki ɗaya ya ɗauke mata.
Na'am.
Abin da ya shafi naqalal hatabi wa an yaji bi ta'ami, duk abin da ya shafi kawo itacen da za a yi girki, kawo ruwa da sauransu, irin waɗannan abubuwa da shefane da sauransu, duk Imam Ali ne yake zuwa.
Na'am. Da shi kansa. Shi abincin Na'am.
Faƙala laha yawman ya Fatimatu hal indaki shay'un, yake cewa sai da Zara wata rana Imam Ali, wato ita wannan rayuwa din akwai abin da ake so a nuna.
Haka.
Yau kana da shi ko baka da shi, Allah ta'ala yana jarabta bayin shi.
Haka. Haka.
Sai Imam Ali alayhi salam su ma Allah ta'ala ya musu irin wannan rayuwa din.
Haka.
Sai ya zama shi yake tambaye sai da Zara akwai wani abu da za a ci a gidan? Kenan yana nufin cewa shi a wajen shi babu fa.
Allah sarki.
Shin akwai wani abu?
Wato gata malam, shi kansa wannan irin wannan abubuwan darasi ne.
Darasi ne.
Allah ta'ala ya nuna mana cewa darajar ɗaukaka ba shine samun abin duniya ba.
Yawwa.
Ba don mutum ya mallaki abin duniya shikenan shine ɗaukaka ba.
Yawwa.
Ko kuma ya zamanto a ce ma'abocin addini to dole dole sai ya zamanto yana da abin duniya shine ke da itibari ba. Ba a nan take ba.
Sosai.
Imani daban.
Yawwa.
Kuma wannan falala ce ta Allah ta'ala samun abin duniya ba.
Idan muka duba fa su fa arzikin duniyan fa gaba ɗaya na hannunsu ba.
Ƙwarai kuwa. Suna da iko,
Suna da iko, Allah ta'ala tasarrufi Allah ya mallaka musu wannan duniya gabaki ɗayansu.
duniyar baki ɗaya. Allah.
Amma suna zama a cikin wani irin yanayi na babu.
Allahu akbar.
Ta ce babu. Take ce da shi, qalat la, ta ce masa wallazi azzamaka azzama haqqaka haqqaka.
Na'am.
Ina rantsuwa da wanda ya girmama haƙƙinka a kaina.
Na'am. Allah.
Ma kana indana munzu salasin, tsawon kwana 3 bamu da komai.
Allahu akbar.
Illa shay'un take faɗa. Sai da abin da yake wajenmu abu ne wanda yake ɗan kalace-kalace ne dai
Allah sarki.
yake wajenmu, amma abin da ka kawo wanda za ka shigo da shi a yanzu babu.
Allah sarki.
Sai ɗan dabaru ne muke yi tsawon wannan kwana 3.
Na'am.
Qalat kana rasul yake cewa afala akhbartini, me yasa to baki bani labari ba?
Allah sarki.
Afala akhbartini, me yasa baki bani labari ba? Sai yake cewa qalat kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam nahani an as'aluka shay'an. Manzo mai tsara da aminci daga cikin nasiha da ya min ta ce kada in tambaye ka komai.
Allahu akbar. Mata ce da miji.
Da miji.
Amma kuma mahaifi Mahaifin ma manzan Allah.
Manzan Allah.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Daga cikin nasihohin da ya mata, akwai nasihohi da dama wanda yana da kyau mutanen musamman wannan nasihohin da manzo mai tsira da aminci yi wa Sayyida Zahara kafin a kai ta.
Cikin nasihohin da ya mata.
To take cewa mahaifina ya hana ni in tambaye ka komai. Take cewa faqa la tas'ali.
Wato in roƙe ka.
Eh, in roƙe ka, in tambaye ka. La tas'ali ibna ammiki shay'an. In ja aki bi shay'in afwan wa illa fala tas'ali. Idan ya zo miki da abu shikenan, baki aliku. Idan ko bai zo miki da shi ba, kake ce komai.
Allahu akbar.
To anan ban san yanayin lokaci ba.
Ba ƙaramin darasi ba.
Anan sai Imam Ali yake cewa
Muna da sauran minti 7.
To faqala qala fakaraja salawatullahi alaihi falaqiya rajulan fastaqrada minhu dinara. Imam Ali sai ya fito, sai ya ga wani mutum, sai ya nemi bashi a wajen shi na dinari. Summa aqbala bihi wa qad amsa. Lokacin da ya zo gida ya mareshe yayi.
Allah sarki.
Falaqiya Miqdad, sai ya ga Miqdad.
Na'am, wani sahabi da cikin
Faqala lil Miqdad ma akhrajaka fi hadhihi sa'a. Yake tambayar Miqdad me ya fito da kai a daidai wannan lokaci. Qala alju. Miqdad ya ce yunwa nake ji, ni ma na fito.
Allah sarki.
Wallazi azzama haqqaka ya amiral mu'minin, yake cewa ina rantsu wato da wanda ya girmama haƙƙinka, Allah subhanahu wa ta'ala. Qala qultu li Abi Ja'far alayhi salam. Kaga wancan Najm ne yake tambayar. Najm ne yake tambayar Abi Abdullah alayhi salam. Okay, Abi Ja'far alayhi salam.
Na'am.
Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hayyun, yake tambaya wai a lokacin da ake wannan yanayi manzo mai tsira da aminci yana nan a raye?
Ikon Allah.
Qala wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hayyun, eh yana nan a raye. Qala fa huwa akhrajani. Da yake cewa yanzu to an gama, ya riga ya bashi. Sai yake cewa manzo mai tsira da Imam Ali yake cewa fa huwa akhrajani wa qad istaqarartu dinaran, yake cewa ni ma yunwa ta fito da ni, saboda haka na nemi dinare, wato bashin dinare, in ji Imam Ali yake faɗa. Wasa usirka bihi, yanzu zan haƙura da shi in baka.
Allahu akbar. Tare da cewa ga yadda ya fito ya bar gidan.
Ga Ya bar gida.
Allah sarki. To.
Fadafa'ahu ilaihi fa qabala fadafa'ahu ilaihi, wato sai ya bashi wannan wato dinare din. Fa aqbala, wato sai ya dawo gida. Fa wajada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam jalisan wa Fatimatu tusalli wa bainaha shay'un mughatta. Sai zo gidan sai tadda manzo mai tsira da aminci, amma sai da Zahra salamu alaiha ita kuma tana yin sallah. Falamma faragat ahdara zalika shay'a, lokacin da ta gama sallah sai ta kawo wannan abin da yake rufe. Imam Ali bai san komai bane, ta ɗauko shi ta kawo.
Ita tana ga manzon Allah a gidan.
Eh.
Ga Tana sallah, ga wani abu kuma a lulluɓe.
Amma sai da Zahra suna sallah. Yawa. A wani abu a lallabe ya dawo gida. Ya dawo gida dai ya fita da ne ya nemo, ya samu yaranta kuma ya ga wani yana buƙata shi ma Ya bashi.
A hanya ya bashi.
Miqdad ne. Fa idza jafnatun min khubzin wa lahamin. Wato wannan jafna ɗin, wannan me za mu ci masa, abin zuba abinci na ƙasa, a ciki abincin yake.
Akwashi. Na'am.
Ƙala ya Fatima, anna laki haza.
Akwashi.
Shi Imam Ali yake faɗa, Fatima wannan daga ina kika samu? Huwa min indillah, take cewa qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
Na'am.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Manzo mai tsira da minci yake ce ala uhaddithuki bi mithliki wa mithliha.
Sallallahu alaihi. Allah.
Shin ba zan baki labarin wata wacce take kamar ki ba? Qala bala. Qala masalu Zakariya, wato ala uhaddithuki bi mithliki wa mithliha, bi mithluka.
Na'am.
Ka fahimta ko?
Na'am.
Bi mithlika wa mithliha.
Na'am.
Imam Ali, ba zan ba ku labarin wanda ya kama da kai da kuma ya kama da ita ba?
Allahu akbar. Ya kamata sai
Qala bala. I masalu Zakariya, misalin kaman Zakariya, iz dakala ala Maryam al-mihraba fa wajada indaha rizqa.
Na'am. Na'am.
Qala ya Maryamu anna laki hadha? Qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
Na'am.
Fa akalu minha shaharan Tsawon wata suna cin wannan abincin, bai lallace bai komai ba. Wa hiya al-jafanatu allati ya'kulu minha al-qa'imu alayhim salam wa hiya indana. Wannan jafana din tsawon wata aka ana cin abincin da yake ciki.
Ikon Allah. A ce a ƙara ci.
Abincin da yake ciki ake ci
Allahu akbar. Allah ya masa albarka.
ba tare da Allah ta'ala ya masa albarka. Irin yadda Allah ta'ala yake azurta Maryam, mala'ika sa mala'ika kawai sai dai ta ga abinci an ajiye mata abinci.
Haka ya riƙa sayyida. Allah.
Haka ita ma sai da Zahra salamullahi alaiha ana mata wannan. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari mahaifiyar Maryam ta kasance ta yi bakance da Maryam cewa za ta yi mai za ta yi hidima abin da yake cikin cikin.
Za ta aiki hidima masallaci. Abin da ke cikin cikinta zai hidima masallaci.
Mu duba sai da Zahra salamullahi alaiha tana da irin wannan.
Salamullahi alaiha.
Ita abin da ma abin da ta kula da shi ya fi masallaci daraja a wajen Allah.
Haka.
An daga cikin alkunya ana ce mata Ummu Abiha. Haka mahaifiyarta tabbata tun tana yar karama. Manzo mai tsira da aminci sai da Zahra salamullahi ita ta yi ɗawainiya da shi.
Salamullahi alaiha. Ta riƙa kula da mahaifinta.
Ita sai da Maryam ta kula da masallaci, ta yi mutane hidima a masallaci, ta kula da masallaci, share shi da zuba ruwan da ake alwala.
Na'am.
Ita kuma sai da Zahra ta kula da fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallam tun tana ɗan ƙarami, tun tana ƙarama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ahsantum.
Wanne yafi?
Ƙwarai kuwa, ba muƙayasa ba haɗi.
Shi sa ake ce mata Ummu Abiha, daga cikin alkunya da aka mahaifiyar babanta.
Na'am. Mahaifiyar babanta.
Sannan kuma ita yawwa sai da Zahra salamu haka ta hidima da manzo mai tsira da aminci, ta kula da shi.
Saboda irin yadda mahaifiya take kula da Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kaga kenan Allah ta'ala ya yi wa sai da Zahra fiye da abin da ya yi wa sai da Maryam.
Sayyida Maryam salamullahi.
Shi sa aka ce mata Maryamul Kubra, Maryam babba.
Na'am. Kyau.
Sannan idan muka duba,
Na'am.
Allah ta'ala ya tsarkake sai da Maryam salamullahi alaiha.
Na'am. In muka samu aya za mu je mu hutu.
Za mu ba matsala, aje haka dawo tunda ana samun fasila.
Insha Allah. To an samu fasila to shi kenan.
Ana samun gap yau, yauwa zan karasa insha Allah.
Dan gaba tsakanin bugo waya da wani lokaci ana samu to yayi kyau, Allah gata malam.
Na'am.
Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi.
Na'am.
Masha Allah. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka na Sayyida Zahra salamullahi alaiha tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Salih Muhammad Rabi'. Insha Allah za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za mu buɗe layin waya, masu kira da masu aiko saƙonni duka za su iya turowa ko kuma su bugu. Insha Allah ku kasance tare da mu bayan ɗan lokaci kaɗan.
Batula diyar girma. Fadima, yarda ki zam jigona da faina, yarda ki zam jalabina yar gata. Duka wanda ya zan yana shirin tafiya ke ban kwana, na damun ganki, na nazara ki amsan kukana. Da abin da na ayyana in na kira ki kina ban gata na. To ki yarda in ganki, ganin ki ya wuce dukan komai na. Dan kwana saki kowa na sake komai na ce sai nana. Darajar darajoji cikin darajar ki ki bayyana sunana. Matsayi sa matsayi ya zamo matsayi babbar gona. Girman ki azima sai dai Allah nan sarki na. Da abin da na hanga ko na ji ko na gano da idanuna, a cikin ki na gan shi sa kallon ki ya zamto kallona. Fadima, yarda ki zam jigona da faina, yarda ki zam jalabina yar gata. Ya kadai Allah ya yi ki bai yi wani ki a ƙarshe ba, bai yi wa tsakiya ba, kuma bai yi irin ki a farko ba. Yaushe ya yi ki har yau nafsin ba ta gano ba, ƙarshe ta cikewa har yau ba ka yi kamar ke ba. Ina yi kira wake amsawa in ba ke ba, shin wai me an ka nema ce dan ke ba bayar ba? Shin wai waye ya wuce ya kai baki masa dama ba? In kin ce wa zai ce a Batula farin duba. Da abin da ta ce Almukutar ya ce ba kowa ba.
Waye ya faɗi ba sarki ba. Fadima, yadda ki zam jigona da faina, yadda ki zam jalabina yar gata. Asalin sarki ya asali na sarautar tun farko, sarauniyar aljanna gidan daɗi ba a zancen koko. Da abin da ka yana nan take gaban ka ya sassako. Ko me ka buƙata take za ka gani an miko. Kaya na kuriya nan yin kana so ai sai ka tsinko. To amma can kayana kawai zai sassako. Kuma babu dare ba rana balle kai yo sako. Yar annabi sa cikin begen ki sadiku na yo karko. Dukkanin wahala dukkanin wuya ki sa in ta tako. In zo har inda kike so batula sirrin tun farko. Fadima, yadda ki zam jigona da faina, yadda ki zam jalabina yar gata. Waina ne za a je a shuka iri ba gona ba, waina ne za a je zancen bai ko ba aure ba, waina ne za a ja da tabara a ce ba fado ba, aina ne za a je a yi ta shanya ba rana ba. Makiyayi kun yi sake dan zakin bai zama rago ba. Dan saurin mai sauri ba za ya wuce na ta'ala ba. An sha da hadari kuma ban ga ruwan ya sako ba. Kowa ya ci zomo ai ya ci gudu ba karya ba. Kuma ba mai kinkishi da tabara ba sisa ba ni ba. Yardar Allah ta fita kowa ai ba karya ba. Fadima, yarda ki zam jigona da faina, yarda ki zam jalabina yar gata. Allah ka amince a cikin san zara in yo kaura. Burina in ta san san ki faɗin har yayyo rara. In baiwa yaya na gadan sirrin san mandira. A cikin begen ki kisa in zam zakara sarkin cara. A cikin ƙaunar ki kisa in zam mahajubi kin zara.